Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ban taɓa ganin titiɓiri irin Masussuka ba, cewar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, yanzu-yanzu ya yi baje-baje da Masussuka. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin karantarwar hawan tsayin da Masussuka yake yi, inda yake nuni da cewar koyarwa yake yi, bayan kuma gaba ɗaya rankatakaf babu ilimin hadisi ko da Ƙur'ani a cikin karantarwar tasa. Domin kuwa ko da ya san gaskiya, to abin da yake faɗa bisa son zuciyarsa kawai yake faɗa. Inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya yi masa baja-baja kan wasu kalamomi da ya zo yana yi, inda kuma ku saurari zazzafan martanin Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin.
Wanda aka ce wato حدثنا أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في ساعة واحدة من الليل والنهار وكن 11. Wai annabi yana kewaye matan shi a cikin awa ɗaya ta matan 11 ko kowace sai ya yi mu'amala da ita a cikin awa ɗaya. In ya gama da wannan, ya je ga wannan, ya je ga wannan a cikin awa ɗaya, kuma gobe da rana ma haka zai yana yi haka da daddare, yana yi haka da safe. To awa ɗaya kike so ka je ka kasa ta, za ta baka ba minti 5 ne da ka to a minti 5 da ta sai ka ce zai je ya da mace, yaushe ya yadda ya san da ta, yaushe suka yi magana? Kuma ga shi hadisin za su ma ya ce dole sai ka yi wasa da mace. To a cikin minti 5 yaushe haka ne, kuma yaushe an yi wanka, ko ya gama da wani kuma kan wannan. To idan ka ce wannan abin Buhari ƙarya ya ba annabi ba a yi ba, kawai sai annabi. Wallahi da ke sai ma ina in ai wato da ce Buhari ya ƙarya da duk ƙasar da ba ya fi na annabi. Kuma ina so shi hadisi wanda akwai ko wani abu ana so a ce da saƙon da ya shi hadisi so yake a ji tsoron Allah ko so yake a ji wasu ya yi amfani shi a ga mana amfani shi ga wanda yake Buhari. Wani amfani da shi hadisi yake da shi ka ce ma wai annabi yana kewaye matan shi, kuma matan nan guda 11 ne, kuma cikin awa ɗaya zai kewaye su guda 11 duka. Yaushe annabi ya yi mata 11? Sannan kuma yaushe za ka ce ya kewaye su a awa ɗaya? Ga shi wannan ɗaya cikin Sahih Bukhari.
Alhamdulillah. Yan uwa sun ji wannan abin da Titibiri ya faɗa. Larabawa sun yi hikimar magana, suka ce wa mai yaku zafa min marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Duk mutumin da yake da cuta, ba shi da lafiya, ka san ai baki yakan canja ko? To ko ka kawo ruwa mai daɗi ka zuba masa, sai ji ruwan yana ɗaci. Shin ɗacin daga ruwan ne ko daga bakinsa? Allah ya yi gaskiya, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Duk ruwan da muke gani yana sauka daga sama mai tsarki ne. To amma ya danganta da roba ko ƙwarya ko bokitin da ka taru ruwa. Idan yanzu ruwa yana sauka daga sama, sai wani ya kawo bokiti mai mai a ciki sai ya tara. Idan aka gama ruwa, za ka ga ruwansa yana da me? Maiko. Idan wani ya kawo ruwa a bokiti mai miya ya tara, in aka gama ruwa sai ka ga shi ruwansa ya zama mai me. Amma idan ka kawo wankakken mazubi, kwano ko bokiti ko ƙwarya, sai ka taru ruwanka da shi daga sama, me za ka gani? Ruwa mai kyau. To haka wahayin Allah yake. Ƙur'ani da sunna tsaftatattu ne tarwai, zukatan mutane ne suke da matsala. Idan zuciyarka tana da dauɗa ta munafurci, dauɗa ta kafirci, ba za ka taɓa fahimtar Ƙur'ani ba. Duk wannan shegantakar da Titibiri yake wa hadisai, akwai wanda sun wuce shi, su Ƙur'ani suke wa. Sai su ce ai Ƙur'ani ma a waje kaza ya ce kaza, Ƙur'ani ma a waje kaza shi ya koyar da ta'addanci, irin yadda yake wa hadisan annabi. To za mu zo mu bashi amsa akan wannan hadisi na Anas, wanda ba wajen malamai ya je ya karanta ba. Shine daman illar ka buɗe littafi ka karanta kai kaɗai ba tare da ka jingina da wa malami ba, saboda shi ilimi asalinsa wane ne ya ji ga wane har a kai ga Allah. Wannan hadisi.
Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 268. Shi ma ya karanta hadisin kunji, amma zan maimaita sai in ɗauki gaba gaban da ya yi jahilci a ciki ta hadisin don mu fahimta. Anas dan Malik ya ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati alwahidati min al-layli wan nahari wa kunna 11. Manzon Allah yana kewayawa tsakanin matansa a wani lokaci guda na dare ko na wuni, kuma matan su 11 ne. To kalmar fi sa'atil wahida, a lokaci guda, shi sai ce awa. Wannan shine kuskurensa da farko, saboda kalmar awa ai sai da agogo ake awa, kuma sai ce wai ya kasafta ai minti biyar biyar kenan ko da sakan nan. To banda haukarsa, a zamanin Annabi akwai agogo ne? Me ya maganar awa? Ita kalmar sa'a Qur'ani ya faɗe ta, ba agogo ake nufi da ita ba, sai dai in a yaren zamani ne lokacin da da agogo, to shine in ka ce sa'a sai a ce da agogo ake nufi. Ubangiji madaukakin sarki ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a kazalika kanu yufakun. Ranar da alkiyama za ta tashi, kaga sa'a a nan alkiyama ake nufi. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, alkiyama ake nufi. To shin ita alkiyama awa ɗaya ce mai minti 60 30? Ranar da alkiyama za ta tashi, kafirai in aka tambaye su kan labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa kuka yi a duniya, saboda wahala wahala ta mantar da su, sai su ce ma labisu ghayra sa'a, wallahi ba mu zama zauna ba sai wani yanki na lokaci. Ba za ka ce awa ba, wani yanki na lokaci, domin a wani wajen su da kansu sun ce labisna yawman aw ba'da yawm, yawman aw ba'da yawm, awa ɗaya kenan. To jahilcin sa na farko kenan, bai koma ya karanta ba, bai koma malamai sun fassara masa ba, a haukarsa saboda arabiyatul jadida ya karanta ya koyi larabci, bari wa biba, sai ya ɗauka duk kalmar sa'a tana nufin agogo, tunda a bari wa biba ne har da hoton agogo. Wannan na farko kenan. Na biyu sai ya ce wai wani sako hadisin yake isarwa? Sakon shine ka koma malaman dai da za su fassara ma sa'a, su za su gaya maka saƙon hadisin. Abin da hadisin yake koyarwa, adalcin Annabi game da matansa. Idan kai ne yau kake da mata gidajensu daban-daban, sai kai ta zuwa gidan wata baka zuwa gidan wata, amma shi Annabi baya haka. Dukkaninsu sai ya zagaya, kuma duk abin da ya a gidan waccan shi yake a gidan waccan. Da haka Hafiz Ibn Hajar yake hadisin adalcin Annabi yake nunawa tsakanin mata, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mai aure. Har ma ca aka yi in ka san ba za ka iya wannan adalcin ba, to kar kai sama da ɗaya. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. To hadisin ga darasin da yake koyarwa, dan baka je makaranta ba ne shi yasa baka sani ba, ba gida ce. Sannan sai ya ce wai yaushe ma Annabi ya mata sha sama da huɗu? Saboda shi a haukarsa a ƙarshe wannan ya datse, amma a ƙarshe har sai kawo ayar wai fanki ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu la sawaru ba, ai Annabi ba zai wuce mata huɗu ba. Qur'ani da ban nace ba zan rinka bashi amsa da hadisi ba, da Qur'ani zan bashi amsa. Koma cikin Suratul Ahzab, ta nuna Annabi da mu a aure daban ne, ba ɗaya muke ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Wa ɗaya kenan ko? Duk matar da Annabi ya ba da sadakinta, Allah ya ce na halatta maka ita. To mu ɗauka ga wata mata da Annabi ya ba da sadaki, yanzu ba ɗaya ba kenan? Wa ma malakat yaminuka, kuma an ba shi damar ya riki kuyanga, nawa kenan? Biyu. Wa banati ammika, uku. Wa banati ammatika, wa banati khalika, wa banati khalatika, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'min. Qur'ani kadai ya nuna Annabi yana da damar in ɗaiɗai zai a aura a wannan ajujuwan da Allah ya bashi, zai auri shida a lokaci ɗaya. To kaddara a kowane aji ya auri biyu, zai auri 12. Kuma Qur'ani ya nasanta, ya fara da ya ayyuhan nabiyyu, kaga da Annabi ake, kuma a ƙarshe aka cika da khalisatan laka min dunil mu'minina. Wannan taka ce kadai banda sauran mu'minai. Shi a wautarsa fanki huma ɗaba lakum minan nisa ya ɗauka hadda Annabi a ciki. Waccan tamu ce mu gama gari, amma shi Annabi ga tasa nan, khalisatan laka min dunil mu'minin. Wallahi ban taɓa ganin Shirin shashasha irin mutumin nan ba. Wato ba za ka gane wawa ba ne ba sai in ka san me yake magana a kai. Shi a ta karkarewarsa da yake shi yanzu a Qur'ani, fasara Qur'ani yake da Qur'ani, nan kwa tsaraici yake, abun kunya yake yi. To sannan ire-irensa ƙarshe abin da zai faɗa cewa wai ai an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama wal iyazu billah, wanda wannan shine zai nuna maka daudar zuciyarsa. Yanzu kai in aka gaya maka wannan hadisin ta farar ɗaya zaka fahimci hadisin ya nuna girman Annabi ne da darajarsa, amma shi hankalinsa inda ya tafi ai kamar an nuna Annabi wal iyazu billah wani mayan mata ne. Abin da suke fasarawa kenan. Yanzu ubansa da ya auri mace sama da ɗaya shi ne mai masa zance da yaren da zai fahimta. In dai da babanka ya auri mace sama da ɗaya, kila biyu, kila uku, kila huɗu, baka ɗauke shi mayan mata ba, ina hankalinka yake zaka ɗauki Annabi dan yayi wannan? Hafiz Ibn Hajar ya ce kuma wannan hadisin yana daɗa cikar kamalar Annabi ne. Yanzu mu a wajen mu mai mace huɗu ne kammalallen namiji ne, ba za ka haɗa shi da mai mace nawa? Uku ba. Ba za ka haɗa mai uku da mai nawa ba? Biyu ba. Ba za ka haɗa mai biyu da mai nawa ba? Ɗaya ba. Ba za ka haɗa mai ɗaya da wa? Gwauro ba. Shi gwargwadon yawan mata kamala ce. Kuma abin da zai baku mamaki, shi wannan titibirin fa mai maganin gargajiya ne asalinsa, sai da maganin ƙarfin maza kuma fa yake yi, amma saboda mara mutunci ne yau ya dawo yake gaya wa Annabi wannan maganar. Da maganin ƙarfin mazan da kake sayarwa da maza, shi kammala su kake ko nakasta su kake yi? To shi Annabi baya buƙatar maganin ƙarfin maza, haka Allah ya masa cikakkiyar halitta. Yanzu duk namijin da bai da lafiyar biyan buƙatar matarsa me yake yi? Neman magani. To shi manzo Allah bai da wannan, Allah ya kammala halittarsa ta wannan fuska kamar yadda ya kammala shi ta dukkan sauran fuskoki. To wannan shine ta'addancin waɗannan 'yan ta'addan mutanen. Jahilai ne kinni, sun je ƙasashen Larabawa ne sun koyi larabcin siyan tuwo, larabcin hawa mota, sai suka ɗauka irin wannan larabcin da shi kuma ake fassara me Alƙur'ani da sunna. Ba da shi ake ba, dole sai ka tafi makaranta. Inda da wannan larabcin ake fahimtar Qur'ani da hadisi, da ba buƙatar Allah ya turo Annabi, sai ya ruwan Qur'ani kawai sahabbai su tsinta, kowa ya je ya fassara, Larabawa ne. Amma sai da Annabi ya zauna ya tulu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon fahimta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta, da mu da kai dan halakka fasa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.